الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. الحمد لله. Za mu ɗora kan karatunmu na Aljami'u Sahihu na Imam Bukhari, wanda muna cikin kitabul itikafi. Za mu tashi babun hal yadra'ul mu'takif an nafsihi.
بسم الله الرحمن الرحيم، صلى الله على النبي الكريم.
Na'am.
باب المعتكف عن نفسه.
Hadha babun. Yanzu shin wanda yake cikin itikafi zai iya ije wani abu kamar da faɗi da magana ko da wani aiki, a zo da wani abu amma ya ture wannan abin da faɗi ko da aiki, mai itikafi zai iya yin haka? Na.
حدثنا إسماعيل بن عبد الله قال أخبرني أخي عن سليمان عن محمد بن أبي عتيق عن ابن شهاب عن علي بن الحسين رضي الله عنهما أن صفية أخبرته وحول إسناده. حدثنا علي بن عبد الله حدثنا سفيان قال سمعت الزهري يخبر عن علي بن الحسين أن صفية رضي الله عنه أتت النبي صلى الله عليه وسلم وهو معتكف.
Wannan wato hadisi ne wanda Imam Bukhari ya karɓe shi ta wajen shehunnai guda biyu, wanda dukkanin sun tike zuwa ga Ali bin Husaini, shine Ali Zainal Abidina dan Sayyidina Husaini alaihimus salam.
نعم.
Yake cewa haƙiƙa Safiyatu bintu Hiyayyin, mai ɗakin shugaba sallallahu alaihi wasallama, ta zo gurin shugaba sallallahu alaihi wasallama alhalin shugaba sallallahu alaihi wasallama yana cikin itikafi.
فلما رجعت مشى معها.
To yayin da ta zo, kamar yadda muka yi a baya a wasu wata ruwayar cewa daga cikin matannin shugaba ba ita kaɗai ce Safiyatun suka zo gurin shugaba ba. To da suka juya za su tafi, shine mashama a hasin shugaba ya tafi tare da ita Safiyatu domin ya raka ta, saboda ita gidanta yana can nesa, wato akan su ragowar su hujaratu na azwajin Nabi sallallahu alaihi wasallama.
نعم. فأبصره رجل من الأنصار فلما أبصره دعاه.
Yau. Shikenan sai wani mutum daga cikin mutanen Madina sai ya ga shugaba sallallahu alaihi wasallama. Falamma absarahu da ahu, haka ya zo ya gifta. Yayin da shugaba sallallahu alaihi wasallama ya ga wannan mutumin, sai shugaba ya kirawo wannan mutumin.
فقال تعالى هي صفية.
Shugaba ya ce zo, Safiyatu ce, matata ce Safiyatu. A wata ruwaya kuma su su biyu ne. Shugaba sallallahu alaihi wasallama ya ce ta'ala ya ku zo, innaha Safiyatu, Safiyatu ce.
نعم.
Na'am.
وربما قال سفيان هذه صفية.
Da yawa ma shi Sufiyan dan Uyayna yake cewa a cikin tasar wani lafazin sai ya ce hadhihi Safiyatu, sai shugaba ya ce wannan Safiyatu ce.
فإن الشيطان يجري من ابن آدم مجرى الدم.
Ya ce domin shaiɗan yana gudana a jikin mutum, wato shi shaiɗani yadda ga gudan jini yana gudana a jikinka, haka shaiɗan yake gudana a jikin mutum.
قلت لسفيان أتته ليلا؟ قال وهل هو إلا ليلا؟
To yanzu shi mai ruwayar, wato Ali bin Abdullahi Madini kenan, yake tambaye Sufyanu, to ya ce ya sha yanzu da daddare ta zo gurin shugaba sallallahu alaihi wasallama kenan?
Na'am. نعم. قال وهل هو إلا ليلا؟
Ya ce a to ai da daddare ne, ai bai zama face da daddare. Yawwa, to kaga shine abin da muka yi, muka bayana abin da Imam Shafi'i ya faɗa a cikin wannan hadisin. Ya ce abin da ya sa shugaba ya kirawo su yi musu bayani, ya ce dan kar zuciyarsu ta ɗarsa wani abu ga janabin shugaba ko misƙala zarratan ne, ya zamo sun halaka, dan sai su halaka.
yaya ka dangana wani abu wanda bai kamata ba ga habarar, to mutum wannan halaka ne. Ƙarshe ma ya kai mutum zuwa ga kufuru. Sai sa shugaba ya kirawo su ya ce ta'ala ya kuzu, ko a wannan ruwaya ta'al zu, ka gani ce to Safiyatu ce, mata ce Safiyatu. Yawa, su kuma wayannan sahabbai suna daga cikin zababbun sahabban manzon Allah, Ansarawa, saboda an ce da Usaid bin Hudayr ne da Abbad bin Bishr. Yawa, kaga shi Abbad bin Bishr, kaga shine sahabin nan da mun taɓa bayanin sa a nan wajen, lokacin da akwai shashin yaƙi da shugaba sallallahu alaihi wasallama ya fita, a wajen dawowa aka zauna a wani zango, sai shugaba ya ce wane ne za mu ɗauka kamar wanda zai mana gadi, za su zama masu gadin ita rundunar, saboda an zo cikin dare duk za a kwanta, kuma da yawa za a yi bacci, za a huta. An ce sai shi Abbad bin Bishirin da Ammar bin Yasir suka ce ya Rasulullah, mu za mu gadin rundunar saboda kawo su taho cikin dare. To shikenan sai suka raba aikin biyu, da shi Abbad bin Bishirin da Ammar bin Yasir. Idan wannan ya tashi cikin runduna yana tsaye yana ganin me yake kaiwa da kawowa, to shi kuma wannan ɗayan sai ya bacci. Idan wannan bacci ya zama yaron jaye shi, shi kuma zai yi baccin, to sai ya kira ɗan uwansa ya ci gaba da aikin, shi ma ya kwanta bacci. Haka suke exchange a cikin aikin. To shi Abbad bin Bishirin yana cikin yana tsaye, to sai ya ga ya amfani da wannan damar mana yayi sallah, ko fita da sallah. Yana cikin sallah, shi wanda daga cikin kafir ya hango shi ami a tsaye yana sallah, sai ya sa kibiya ku sai ya harbe shi. Amma saboda kuwa ta ruhi da Allah ya ba su, saboda suna tare da shugaba, sai ya ci gaba da sallarsa. Ya kuma sa kibiya ya kuma harbinsa ta biyu, amma sai cire ta ci gaba da sallarsa. Sai da ya harbe shi ta ukun ne, shi Ammar bin Yasir sai ya tashi Ammaru, sai ya gani, sai ya ce me yasa baka sanar da ni ba? Sai ya ce ai ba na so in yanke sallata ne. Ka ji fa yanzu nan mutane ne kuma wannan kuwar da Allah ya ba su fa albarkacin suna ganin zatin manzon Allah ne kawai, shine Allah ya ba su wata kuwa baya ta ciwon. Yace ba na so in yanke sallata ne. To shine shi wannan Abbad bin Bashir, amma duk da haka aka tsawatar da shi kar ya darsa wani abu ga manzon Allah ya halaka. Shugaba ya ce inna ha Safiyatu, Safiyatu ce. Yawwa, na'am.
باب من خرج من اعتكافه عند الصبح.
Ya ce wannan kuma hukuncin wanda ya fita daga itikafinsa inda subihi, lokacin sallar asubahi, wanda dama haka aka fi so. Yawwa, in za a fita kuma ana waye gari da asuba, kuma lokacin mutum sai ya fita. In ƙarshen azumi mutum yayi, to kuma da aka waye gari da asuba ka fito kuma shikenan, kuma sai shirye-shiryen, kuma sai hanyar idi.
نعم.
Na'am.
حدثنا عبد الرحمن حدثنا سفيان عن ابن جريج عن سليمان الأحولي قال ابن أبي نجيح عن أبي سلمة عن أبي سعيد وحول إسناده قال: قال سفيان وحدثنا محمد بن عمرو عن أبي سلمة عن أبي سعيد قال: وأظن أن ابن أبي لبيد حدثنا عن أبي سلمة عن أبي سعيد قال: اعتكفنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم العشر الأوسط.
Wannan hadisi Abu Sa'id, wato Abu Sa'id al-Khudri yake cewa mun yi itikafi a goman tsakiya tare da shugaba sallallahu alaihi wasallama.
نعم. نعم.
Falamma kana
فلما كان صبيحة 20
yayin da wato safiyar kwana 20 ta da Ramadanu,
نقلنا متاعنا.
Ya ce to kuma sai muka ciratar da kayayyakinmu, ɗan abin da muke amfani da shi, ko kayan cin abinci ko kayan sha, sai muka ciratar da su, suna nufin za su fita daga cikin itikafin.
فأتانا رسول الله صلى الله عليه وسلم قال
Abu Sa'idin ya ce sai shugaba sallallahu alaihi wasallama ya zo mana.
قال: من كان اعتكف فليرجع إلى مؤتكفه.
Ya ce wanda ya zamo ya yi itikafi, in dai wanda ya zamo ya yi itikafi ne a wannan goman ta tsakiya, to ya koma cikin itikafinsa.
فإني رأيت هذه الليلة
Ya ce haƙiƙa ne an nuna mun a wannan dare
ورأيتني أسجد في ماء ودين.
Ya ce na ganni ina yin sujjada alhalin a cikin sha'anin ruwa yana zuba, ga ruwa ga kuma turbaya.
فلما رجع إلى مؤتكفه.
Ya ce yayin da shugaba sallallahu alaihi wasallam ya koma zuwa wajen da yake itikafi,
وهاجت السماء.
Sama kuma ta motsa, girgije ya haɗu.
فمطرنا.
Ya ce sai aka yi mana ruwan sama.
فوالذي بعثه بالحق.
Ya ce na rantse da wanda ya aiko shugaba sallallahu alaihi wasallama da gaskiya.
لقد هاجت السماء من آخر ذلك اليوم.
Ya ce sama ta motsa da girgije a ƙarshen wannan yini.
وكان المسجد عريشا.
Ya ce shi kuma masallacin shugaba sallallahu alaihi wasallama an yi rufinsa ne wato da zarba ta dabino.
فلقد رأيت على أنفه وأرنبته أثر الماء والدين.
Shine shi Abu Sa'id yake cewa, ya ce har sai da nan ga ganin wato alamun ruwa da ita wannan ƙasar masallacin nan, ƙasar Rauda, wato a ala anfi, akan hancinsa da kuma goshinsa mai alfarma sallallahu alaihi wasallama, saboda a lokacin ita masallacin an yi shi ne da zarbar dabino shi rufin. Don haka in ana ruwa shi rufin baya tare ruwa ya dinga zubowa cikin masallacin, kamar yadda muka yi bayani a baya ko wanda an sani shi masallacin shugaba sallallahu alaihi wasallam a wannan lokacin alƙiblarsa iyanan ne da rufi inda yake kallon Baitul Maqdisi, inda farkon zuwa Madina da aka gina masallaci alƙiblar Baitul Maqdisi ake kallo.
نعم.
Yawwa, to daga baya da aka yi umarni kuma a dinga a juya a kalli Albaitul Haram, to shikenan inda aka rufe wajen alƙibla ta farko sai aka bar shi, sai aka ji can kuma ɗaya alƙiblan nan ma sai aka rufe shi, aka yi ginshiƙinsa da wato da ice na dabino. Shi da wannan icen ne wanda shugaba sallallahu alaihi wasallama yake yin huɗuba a jikinsa, yake riƙe wannan icen, wanda bayan an yi mumbari aka ji wannan icen yana kuka, yana nuna begantuwa zuwa ga shugaba sallallahu alaihi wasallama, wanda gashi ice ne ba ma mai rai ba. Kaga sai zama masallacin wato ya rabu gida, wato can kusurwa ta can wajen mai kallon Baitul Maqdisi, mai kallon arewa a rufe, inda yake kallon kudu wajen alƙibla zuwa Baitul Haram nan ma a rufe, kaga tsakiyarsa a buɗe. Sai ya zama inda aka rufe na can baya nan ne ya zama mazaunin Ahlus suffati. Na'am, to shi yasa kaga yanzu masallacin buɗuwa yi buɗuwa yi, amma da ina zuwa nan wajen Ahlus suffati asalin masallacin kusan zuwa nan ne masallacin. Shi wannan masallaci mai alfarma. Yawwa. Na'am, muje.
باب الاعتكاف في شوال.
To yanzu kuma zai kawo ma wato abin da ya inganta daga shugaba sallallahu alaihi wasallama a cikin sha'anin yin itikafi a watan Shawwal. Dan kakka ɗauka itikafi dole sai a cikin Ramadanu, a'a, a cikin Shawwal ma ana yin sa. A kowane wata ma sai a yi shi.
حدثنا محمد بن فضيل بن غزوان عن يحيى بن سعيد عن عمرة بنت عبد الرحمن عن عائشة رضي الله عنها قالت: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يعتكف في كل رمضان.
Wannan hadisin Muhammad bin Salamin kenan ya daga shi zuwa ga Sayyida Aisha, take cewa shugaba sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana yin itikafi a cikin dukkanin watan Ramadan.
وإذا صلى الغداة دخل مكانه الذي اعتكف فيه.
Idan shugaba sallallahu alaihi wasallam zai yi itikafi, to idan ya sallar asubahi sai ya shiga gurin da zai yi itikafi a cikin sa.
نعم.
Qala.
قال: فاستأذنت وعائشة أن تعتكف فأذن لها.
Yace- To sai da Aisha da ta ga shugaba sallallahu alaihi wasallam ya fito itikafi, an yi wa shugaba sallallahu alaihi wasallama kamar kubba inda zai zauna, ita ma sai ta nemi izini za ta yi itikafin. Fa'azina laha, sai shugaba ya mata izini.
فضربت فيه قبة.
Shikenan ita ma sai ta sa aka sanya mata kubbata inda za ta zauna za ta yi itikafi a ciki.
فسمعت بها حفصة فضربت قبة.
Sai da Hafsa ba sai ta ji labari ga Ummul Mu'minin sai da Aisha ta fito ba, ita ma shikenan, ita ma wato shikenan sai ta sanya ita ma kubba, ta nemi izini, ita ma ta fito yin itikafin ta, aka sanya mata kubbata.
وسمعت زينب بها فتربت قبة أخرى.
A sai da Zainabu, wanda an ce daman wakanat gayura, mace ce mai kishi ita sai da Zainabu. Ita ma sai ta zo sai aka sanya mata kubbata, ita ma ta fito da ta ga Hafsa ta fito. Allah ya ƙara musu yadda.
فلما انصرف رسول الله صلى الله عليه وسلم من الغد أبصر أربع كباب.
To yayin da shugaba sallallahu alaihi wasallama ya sallame daga sallah a washe gari da safe, to sai shugaba sallallahu alaihi wasallama ya ga wayannan babu wayannan kubbobi guda huɗu.
نعم. نعم.
Ga ta sayyida Aisha, ga ta sayyida Hafsa, ga ta sayyida Zainabu.
نعم.
Faqala.
فقال نعم.
Sai shugaba ya ce ma haza?
ما هذا؟
Menene wannan?
فأخبر خبرهن.
Sai aka ba shugaba labari, ai gashi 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 abin da ya faru, da wannan ta fito sai wannan ta fito sai wannan ta fito.
فقال ما حملهن على هذا البر؟
Yace ma hamala hunna ala hadha?
انزعوها.
To me ya ɗauke su kai haka? Albirru, yanzu wannan da'a ce?
انزعوها فلا أراها.
Yawa, ya ce ku cire su, ku cire wa'annan ubbobin. Yawa, fala araha, kan ƙara ganin su.
نعم.
Fa nuzi'at.
فنزعت.
Shikenan sai aka ciccire su.
فلن يأتكف في رمضان حتى اعتكف في آخر الأشر من شوال.
Shugaba sallallahu alaihi wasallama bi an ce bi itikafi ba a wannan Ramadanu. Shikenan sai kuna sai koma gida alaihi salatu wassalam, hatta ata kafa fi akhir al-ashr min Shawwal, sai a ƙarshen, wato sai goman ƙarshe na Shawwal kuma shikenan kuma sai aka fito sai aka yi itikafin. Yawa, shikenan sai a wasu can kuma a ba mu kanta cewa ya ce a goman farko ne na Shawwal. Yawa, to zai iya yiwa ko shakka ni shi rawun yake yi, ko akhir Shawwal ne ko kuma farkon Shawwal, ko kuma a'a kowanne ma ya kasance, Allahu alamu.
في آخر العشر من
Yawa, to kaga ta wannan hadisin daga cikin abubuwan da su malamai suka faɗa ake za mu fa'idanta a cikin shi wannan hadisin, cewa shi itikafi yana daga cikin sunnoni masu ƙarfi, tunda har gashi shugaba sallallahu alaihi wasallama ya aiwatar da shi, ya yi itikafi. Yawwa, saboda mutum ya keɓe ya ba wa Allah wannan lokutan nasa, ya je fuskanci Allah. Dan abin da ake zama cikin itikafi ko karatu ba a yi a ciki, ko wani nazari, a sai dai kai ta zikiri, kai ta ambatan Allah, ko kai ta tsarkake Ubangiji, ko kai ta salatin shugaba sallallahu alaihi wasallama. Yawwa, shi ko shugaba sallallahu alaihi wasallama itikafin sa wane mutum? Tunda ai ba carbi za a riƙe ba, ba musafi za a riƙe ba. Wanda shugaban halitta sallallahu alaihi wasallama shi kansa ibada ne, shi yasa yake haƙiƙ sirrin ubuda nasa ne. Babu wanda ya sunkuya wa Allah yake bautar Allah ga haƙiƙa sai manzon Allah. Kowa ka gani duk abin da zai yi na bauta ko wani abu sai dai ta cikin manzon Allah. Yawa, sai ta manzon Allah. Kana kaucewa hadaran manzon Allah to mutum ya faɗi ya halaka. Yawa, sallallahu alaihi wasallama. To kuma a cikin wannan za mu fahimci cewa wato halaccin yin itikafi ga ita mace. Yawa, halaccin yin itikafi ga mace, tun da gashi har sun nemi izini an musu izini.
نعم.
Yawa, to amma shine malamai suka ce itikafin mace ba zai zamo ba sai da izinin mijinta.
نعم.
Yawa, sai da izinin mijinta. Kai kan mijinki bai miki izini ba ki ce wallahi sai kin fito. Duk da gashi sunna ne, a'a. Yawwa, da yawa za ka ji mun samu labarin an sha kawo mana kes ɗin, kaga wata akan sallar daren nan da ake ta Ramadanu sai ga ta saba da mijinta, ya ce kada ta fita, ta ce sai ta fita. To wannan bai kamata ba. Yawwa, ba a yin haka. Shi ma ɗin kuma a fitar sai da sharaɗinsa, in an tabbatar babu wata mafsada a ita fitar tata.
نعم.
Amma in ko da mijin nata yi mata izinin fita itikafi, sai aka tabbatar akwai wata mafsada a ciki, akwai wata mafsada a ciki, to shikenan sai a hana ta, ba za ta fito itikafin ba. Yawwa, sannan kuma a ciki za a fahimci cewa a cikin komai abin da ake nema a cikin komai a samu ikhlasi, kar a samu munafasa. Yawwa, tsakanin yan uwa, na ga wane yana yi ni ma sai na yi, wannan ma ya ce na ga wane yana yi ni ma sai na yi. To ba a yin haka.
Yawwa, shi yasa kaga can a cikin hadisi, wani hadisi sahihi, shugaba sallallahu alaihi wasallama yake cewa mal kufuru ko mashirku akhsha alaikum, ni ba na ji muku tsoron kafirci ko al'umma ta shiga sha'anin shirku. Yace ba nan nake tsoratawa, abinda nake yi wa al'umma ta tsoro shine an tufta halakumud duniya, a buɗe muku duniya, fatanafasuwa, ku dinga munafasa a cikinta, kuna gasa a cikin duniya, kamar waɗanda suke gabaninku can Yahudu da Nasara suka yi aka halakar da su, duniya ta halakar da su, kuma ta halaka ta halikakum kama a halaktahum, kama a halakatuhum, sai ta halakar da ku kame da ta halakar da su. Kaga abin da shugaba yake jiya mana tsoro, a buɗe mana duniya mu dinga munafasa a cikinta, muna kwaɗaye nemiya a cikinta, muna gasa a cikinta. Ba wai kufur manzo Allah yake jiya mana tsoro ba. Kuma in ka kula yanzu abin da shugaba ya faɗa ya tabbata. Yawwa, yanzu me yake halakar da al'umma? Ita ce duniya. In ka ji kashe-kashe a kanta ne, in ka ji gaba a kan duniya ne, duk abin da ka gani na mafsada yau duk a kan duniya ne. Shi yasa sai mu tsami a hankali. Yawwa, duk abin da za ka shige, ka shige shi Allah basirati, kuma kana habaro ƙarshen abin. Ko me ka shiga, kar ka faɗa abu a cikin makanta, a ka dinga cewa fa Allah fa zai fa ƙare. Ko me ka shiga, wannan abin zai zo ƙarshe. In mulki ne zai ƙare, akwai sanda za ka tafi ka tarar da Allah kai kai kadai. In wani abu ne zo gurinka, ka dinga rayawa za ku zai rabu da kai. In ma kuɗi ne suka zo, za su ƙare. In ma ranka ne, ana nan ana nan, wata ranka zai fita, zai rabu da kai. Za ka je baka da komai da ka kai sai Ubangijinka. To Allah kuma duk abin da ka tara a duniya, Allah ba wanne yake muradi ba. Illa man atallaha bi qalbin salimin, ka zo da zuciya, ka je da annabi Allah yake buƙata. Ya ka bi sayyidul wujudi, ya mu'amalaka da sayyidul wujudi, ya abubuwan da ya umarce ka da abin da zaka je wa Allah kenan. Ka je da zuciya lafiya kalam, ka je da Allah da annabi. Yawwa, to shi yasa ɗan uwa sai mun tsaya mun kula. Kuma kaga a cikin hadisin nan irin wato muna abin da ya faru tsakanin su ummahatul mu'minina, irin wannan kaga kamar wato kishi ne, amma ba kishin da zai kai zuwa ko fada ko gaba ko wata munafasa wadda bata kamata ba. Tunda kaga da wannan ta fito, wannan ta fito, an san irin abin da ya faru. In ka duba a sunna za ga irin kishin da ya faru tsakanin su azwajul nabi sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda za mu zo shi nan gaba. Kaga wato sai da Aisha tana cewa babu wata mace da take yin kishinta irin sai da wato zai tana kishin Zainabu saboda irin sharafinta. Yawwa, duk da cewa sanda aka yi hadisul ifki, kaga da aka tambayi ita Zainabu, duk da kishin da take da sai da Aisha, da aka tambaye ta me za ta ce akan abin da ya faru, sai ta ce ahami sam'i wa basari, ni dai gaskiya ina kiyaye gani na, ina kiyaye mutunci na. Kaga sai bata faɗi wata magana ta illa ga sai da Aisha ba. Sai da Aisha ta ce ga abin da ta faɗa, duk da ita ce take kishi da ni a cikin matan shugaba sallallahu alaihi wasallama. To ko kishi za a duk shari'a ta ga mana yadda za a yi, la hasada illa fi sanataini. Ita in ma za a irin wannan kishin to akan abu bi ne, kamar yadda zo cikin hadisi haske ce la hasada illa fi sanataini, da mutumin da Allah ya ba shi dukiya yake ciyar da ita a cikin addini, kai kwaɗayin ina ma kai ma Allah ya baka wannan, ko kuma wanda Allah ya sanar da shi wata hikima ko wani ilimi yake ta sanarwa, kai burin ina ma kai ma ka samu wannan, amma ba kai burin tafiyar wannan abin a gurin mutum ba, kar kai burin haka. Yawwa, wannan ni'imar da Allah ya bashi. Na gani, alhamdulillah, sai mu tsaya nan wajen. Yawwa, alhamdulillah, za mu tsaya nan wajen saboda wasu uzuri. In Allah ya kai mu ranar Asabar kuma shine za mu ƙarasa ƙarshen wannan wato ismi na biyu kenan a cikin wannan littafi na Sahihul Bukhari, inda shi littafin daman ismi takwas ne gabaki ɗaya. Domin ismi na ɗaya, yanzu za mu zo ƙarshen ismi na biyu ranar Asabar mai zuwa. To daga nan kuma in mun ƙarasa shi kuma sai mu ci gaba da ɗora akan ismi na uku Wanda shi kuma za mu tashi a kitabul buyu'i. Alhamdulillah. Allahumma salli ala sayyidina فاتح لما خاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.
الحمد لله. لا قارأ النبي وسيلة ƙara shi karama, ƙara jaddada rahama ga shehi. Allah ka tabbata waliyan wannan siran gare mu don gogin bala'i. Allah ka ije mana, Allah ka yi mana liɗifi, Allah ka latsafa mana, ka yi mana sutura, ka rufa mana asiri, Allah ka samu gama lafiya. Baka shugaba sallallahu alaihi wasallama. Karanta Fatiha ɗaya, salatul fati uku. Li ilafi uku, laqad ja'akum. Salatul fatih. Bismillah. Amin. Alhamdulillah.